Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, ina muku fata alkhairi. Yan uwa, bidiyon mu na tabbata da yawan gaskiya na ta buƙatar ta yaya ake haɗa irin wannan invitation ɗin. Zaga wani lokacin abokin ka ko kuma ɗan uwanka ko a gidan ku haka za a yi biki, za ga an haɗa invitation irin wanda yake rubuta hannu, irin wanda hannu yake rubutu a jiki. Za ga akwai hanyoyi kala daban-daban da mutum yake buƙata ya ga ya haɗa wannan invitation ɗin, ko in ce katin ɗaurin auren. To amma kuma gaskiya akwai wahala sosai. Yanzu dai na sauwaƙe mana, ko in ce na kawo mana wani application a wayarka za ka iya haɗawa, sannan kuma ba tare da ka sha wahala ba. Na wannan invitation da kuke gani, za ka iya haɗawa ka samu kuɗi, ko in ce ka samu sana'a yi da shi, saboda za ga dukkan wani wanda kake so ka haɗa za ka iya ansar 5,000, 3,000, 1,000 haka. To amma kuma mafi yawanci za ka kwamfuta ake yi ko kuma yi amfani da KineMaster, bayan nan kuma ɗan yi dabaru wanda za a iya haɗa inda hannu zai rinƙa yin rubutu ɗin. To wannan hanya ce mafi sauƙi, na kawo mana application baki ɗaya a cikin 'yan sakanni aka iya haɗa wannan invitation ɗin cikin sauƙi. Yasa na ce bana koya an YouTube ɗina domin su ma su amfana ga dukkan yadda za su iya haɗa invitation ɗin, bayan nan kuma su ɗan samu wani abu da su kashe a ciki. Saboda haka wannan application na da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Farko, kamar da kuka sani, za a je muku link na application na wajen description da wajen comment. Da aka sai ku duba gurare biyun, za ku ga na ce ga link na application ɗin, sai ku taɓa ku yi download na application ɗin. Bayan kamar da na faɗa muku, wannan application zai baka dama cikin sauƙi ka da invitation, ko in ce katin ɗaurin aure ko kuma na wani birthday haka. Za ga duka wani rubutu da kuma waƙa, za ga hannu ya fito yana rubutun wannan invitation ɗin, wanda da yawan gaske yanzu a shi ake amfani. Za ga an sa hoto, bayan nan kuma za ga an sa rubutu hannu yana yi. Kuma mutane da yawa suna buƙatar su ga sun iya haɗa wannan invitation ɗin su, amma kuma ba san yadda za su yi ba. Hatta a kwamfuta ma za ga sun nemi software sun rasa saboda tana da wahala. Amma yanzu na sauwaƙe mana, ko in ce Allah ya sauwaƙe mana, ni kaina na kawo wani application da ka yi amfani da shi cikin sauƙi, cikin 'yan sakanni ka iya haɗa wannan invitation ɗin. Saboda haka bayan ka shiga ka yi download na application ɗin, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, kamar na faɗa muku shi wannan, bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, kamar na faɗa muku shi wannan application ɗin shine zai baka dama ka yi editing, ko in ce ka haɗa invitation na ɗaurin aure na zaga hannu yake rubutu. Bayan ka buɗe application haka, shine kan da fuska application ɗin take. Da farko idan kana so ka haɗa wannan invitation ɗin, farko a nan tsakiya za ga wata alamar plus, to kawai sai ka taɓa alamar plus ɗin. Bayan nan za ga cika ba wannan project ɗin naka suna, to zaka iya rubuta kowane suna. Idan sunan angon ne ma ka iya rubutawa, idan kuma sunan ka ne ka iya rubuta. Normal dai project zaka creating ka rubuta mai suna. Misali na rubuta keke, sai ka taɓa create movie ɗin nan, sai ka taɓa haka. In ka taɓa haka zai buɗe ma. Sannan kuma a wannan farin wajen shi ne aka rinƙa yin dukkan wani rubutu da yake buƙata da kuma hoton da aka sa. Ni misali idan kana so ka sa wani rubutu wanda the family ko kuma iyalan idan da Hausa ne, to anan za ka su nan duk gajeri nan, ga sticker, akwai text, akwai BG, akwai hand, akwai music. Ni misali idan rubutu za ka yi kowane kalar rubutu, za ka text ɗin nan, to sai ka taɓa text. Bayan ka taɓa text anan sai ka rubuta text ɗin za ka rubuta. Ni misali za ka iya rubuta iyalan, tunda invitation za mu haɗa iyalan, irin iyalan ne ke fara zuwa, an kuma turanci ne the family ko, sai ka taɓa insert ɗin. Na taɓa insert, za ga wannan rubutun ya hau kan wannan farin abun. To sai ka zo ka saita shi inda kake so ya tsaya, inda kake so ya tsaya. In ma design zaka yi da kanka, duk inda kake so ya tsaya anan zaka saita shi. Nan kuma gashi nan, idan zaka canja mai kala, duk wuraren nan ga gurin da aka taɓa za masa kala, kowane kala ka iya canja masa, kuma inda kake so salon wannan rubutun zai fito. Bayan nan ya danganta da yadda kake so. Idan misali rubutun zai zo da sauri ko kuma zai da ya zo ya tafi, anan za ga delay, za ga duration, za ga pause din. Anan shi ma nan zaka tsaya ka saita. Idan kuma girma ne, za ka size ɗin nan sai ka ƙaro haka. Idan kuma ragewa ne sai ka rage. Shine za ga wannan rubutun ya rage. Amma yanzu misali kana buƙatar ka ga rubutun shi da kansa ya zo irin animation ɗin nan, kana so ya ba wa kansa animation, shine aka zo nan ka taɓa. Bayan ka taɓa, za ga flash, za ga force, za ga rubber. Ya danganta da yadda kake so rubutun idan ya zo ya yi. To za ga yana shaking ko in ce yana motsi. Anan sai ka taɓa wanda yake buƙatar rubutun ya yi. Bayan nan kuma anan idan ka gama saita kalar rubutun da yake buƙata da ko kuma yadda rubutun yake so kake so ya yi, shine ga can gefe za ga wata alamar tick, to sai ka taɓa alamar tick ɗin. Shikenan ka riga ka adana wannan rubutun a nan gurin. In Kana so ka canja wannan farin gaba ɗaya, background kenan, za ga BG ɗin nan, to sai ka taɓa BG ɗin. To idan hoto kake so ka ɗora na angon ko kuma na amaryan ko kuma wanda za a yi wa birthday ɗin ko, a nan sai ka taɓa select image ɗin nan, to sai ka taɓa shi haka. In ka taɓa, zai kawo ka cikin kan wayarka. To a nan sai ka nemo hoton da yake buƙata ka ɗora a gurin. Misali, bayan ka taɓa hoton kamar da kuke gani, sai ka saita shi. Bayan ka saita, sai ka taɓa OK. Bayan ka taɓa OK, za ga wannan hoton ya hau, amma sai ka jira lokaci ɗaya, sai ka jira da kansa za ga ya hau. Nan gaba ɗaya ka riga ka canja BG ɗin ko in ce background ɗin wannan farin gaba ɗaya. Amma idan bai kala ba, sai ka nemo wanda rubutun zai fito da kala. Idan gaba ɗaya background ɗin kake so yayi. Amma idan misali kala kake so ka yi, ƙara taɓa BG ɗin. Bayan ka taɓa BG, za ka select color ɗin nan, to sai ka taɓa select color. Bayan sai ka taɓa kalar da yake buƙata wannan background ɗin ya kuma da kuke gani. A nan da za ka tsaya ka saita yanda kake so wannan background ɗin ya. Amma yanzu misali iyalan, kana so ka ƙara sunan uwa amarya ko kuma kana so ka ƙara sunan uban amarya da kuma uban ango, sai ƙara taɓa text ɗin nan, sai ka taɓa text ɗin, sai ka rubuta misali Alhaji Sale Keke misali, sai ka taɓa insert ɗin nan. Taɓa insert, za ka ƙara yin adding ɗin wani rubutu. Bayan shi ma nan sai ka saita yanda kake so wannan rubutu ya kasance ko kuma kake buƙata da kalashi da kuma yanayin yadda zai zo da kuma dukkan wani salo na girma da kuma yadda kake so duration ɗin yayi. Bayan sai ka taɓa alama wanda kuke gani na rubuta iyalan Alhaji. Amma a nan zan baka shawara ka bar background ɗin fari saboda zai fi yin kyau, kuma sometime wani lokacin ana son abu yayi kyau, ba wai kala kala ba. To za ga hand shine wanda zai nuna alama akan yana rubutun, to sai ka taɓa hand ɗin nan. Bayan ka taɓa hand, za ga dukkan waɗansu salo da wannan hannun wanda zai rubutu. Sai ka zaɓa hannun da kake buƙata zai rubutu. Bayan ka zaɓa a nan, to a nan idan kana so ka kunna ka ga irin kalar rubutun da kai, can sama za ga waɗansu alamomi guda. Ta tsakiyar za ga alamar kunnawa kenan, play kenan, to sai ka taɓa alamar play. Anan za ga yanda wannan hannun ya. Anan abin da ya sa hannun nan bai fito a nan ba, saboda already a nan wajen zan text ɗin nan na ba da alama yanda boxing ɗin wannan rubutun zai fito. Amma kana so hannun ya fito, yana ga default animation ɗin nan, sai ka taɓa default animation na shi ma iyalan nan, shi ma ka canja masa default animation. In ba idan kuma baka son hannun ya rubuta, ka zo ka zaɓa wannan animation ɗin da kake so yayi. Amma in hannun kake so ya rubutu, ka bar shi a default animation. Bayan sai ka kunna shi haka. Kunna, za ga wannan hannun yana rubutu duka wani rubutu da kai, kuma ka zaɓi kalar wannan rubutun da yake buƙata. Inda za ka tsaya da kanka ka saita dukkan wani rubutu da yake buƙata na invitation. Dan kuma ka yi rubutun zuwa ƙarshe ya zo ya cika nan, sannan kuma akwai saura kamar na invitation ɗin ɗaura aure. Nan gefe a ƙasan nan za ga wata alama plus, to sai ka taɓa alamar plus ɗin, shi na ƙara gida na biyu. Idan ya nan ya cika, zai koma nan ɓangaren. To a nan za ga wani lokacin ana sa background, kuma kana so ka ɗora background wanda zai kala, wanda za ga yin design mai kyau, ka iya downloading ɗinsa a browser ka, Chrome ko Opera ko UC Browser. Za ka iya rubuta background ko kuma HD background ko kuma invitation background, za ka iya zaɓa mai kyau. Bayan sai ka zo taɓa BG ɗin nan, bayan sai ka taɓa select image ɗin nan, sai ka zaɓa background ɗin da ka ɗora wanda zai. To bayan dukkan kayi rubutun kuma ka canja, ka sa hand ɗin da kuma yanda hannu zai fito a jikin wannan invitation ɗin, a nan za ga music. Idan kana so ka sa waƙa, to kawai sai ka taɓa music ɗin. Bayan ka taɓa music, a nan za ga music track ɗin nan, sai ka taɓa gurin. Bayan ka taɓa, sai kai ka cikin wayar ka, sai ka nemo folder da waƙoƙin ka suke. Bayan ka nemo folder da waƙoƙin ka suke, kawai sai ka taɓa, sai ka zaɓi waƙar da yake buƙata. Na ɗora, za ga wannan waƙar ta kana kunna, za ga hoton yana yi, sannan kuma waƙar tana yi. Yanzu nan kana bi a hankali dukkan su ka gama, kuma kana so ka yi saving ɗinsa ka tura wanda ke buƙata ka tura. Sama alama ta farko wannan shine ta saving. Misali ko da a ce ka je ka dawo, project ɗin yana nan, zaka iya ci gaba. Amma kuma idan kana so saving ɗinsa baki ɗaya, ka yi amfani da shi a wayar ka baki ɗaya, sannan ka tura mutum ta WhatsApp ko kuma ta Blue. Nan za ga wata alamar kyamara da kuma alamar share a sama, sai ka taɓa ta haka. Bayan ka taɓa, zai tambaye ka kan cewa ka ba wannan project ɗin suna. To zaka iya rubuta sunan angon ko kuma sunan invitation ɗin, ba kamar na farko farko sunan project maka, yanzu kuma sunan wannan invitation ɗin ne gaba ɗaya zaka rubuta. Nan sai ka zaka iya cike gurin nan, za kuma ka iya barin saka. Nan za ga make movie ɗin nan, sai ka taɓa shi. In ka taɓa nan, za ga yana rendering movie, to sai ka jira shi gaba ɗaya, duk tsayin da zai duk daɗewar da zai ya gama baki ɗaya. Bayan ya gama, za ga encoding video, shikenan. Da zarar ya gama, shikenan, ya kare ya kai save ɗin wannan bidiyo akan wayar ka. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar amfani, ya kamata a ce iya ta, sannan kuma mu yi amfani da ita. Bayan za ga play movie ko kuma share movie. Ka fita gaba ɗaya nan, ka riga ka haɗa na invitation na, amma ka iya kunnawa haka. Kana kunna, za ka iya kallon wannan editing ɗin da ka, sannan ka iya share. Haka wannan hanya tana da matuƙar amfani, ya kamata ya ce mun iya, sannan kuma mun yi amfani da ita, saboda za ka iya ɗan iya samun wani abu da ka. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma mana like, sannan kuma mana share. Nagode.